Gari ya waye a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi, sashen Hausa na BBC ke muku lale marhabin. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an kai harin jirage marasa matuƙa a rana ta uku a jere a birnin Port Sudan na ƙasar Sudan. Wasu hare-haren jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai Moscow, babban birnin Rasha, a rana ta uku a jere ya tirsasa rufe dukkan filayen jiragen saman birnin. A Najeriya, dambarwa ta ɓarke tsakanin gwamnatin ƙasar da shugaban Bankin Afirka bayan ya ce wannan ne lokacin da 'yan ƙasar suka fi shiga halin kunci tun bayan samun 'yancin kai. To ko me masana za su ce akan haka?
Idan aka kwatanta daga 1960 zuwa yanzu, in aka raba arzikin ƙasa, abin da ɗan ƙasa zai samu a wancan lokacin ya fi abin da ɗan ƙasa zai samu a yanzu. Abin da ya kamata mutane su fahimta, ba wai yawan abin da ka samu ke da muhimmanci ba a tsarin tattalin arziki. Abin da shi ka samu ɗin me zai iya yi maka.
Har yau a Najeriya, dambarwa ta ɓarke tsakanin Majalisar Tarayya da gwamnonin Zamfara da Benue kan yunkurin majalisar na karɓe ragamar majalisun jihohinsu.
Majalisar Dokoki ta ƙasa ba ta da hurumi ko misƙala zarratin na ta gayyato gwamnan jiha domin ya gurfana a gabanta akan wata matsala ko wace iri ce. To yana halatta abin da babu shi cikin doka? Idan majalisar dokoki ta ƙasa ba ta sa abin da ya kamata ba, gwamna da ta da ma bai sa abin da ya kamata ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. An kai harin jirage marasa matuƙa a rana ta uku a jere a birnin Port Sudan na ƙasar Sudan.
Local media reported that there had been explosions near the civilian terminal at Port Sudan's
Wakilin BBC ya ce kafafen watsa labaran cikin gida sun ba da rahoton samun munanan fashe-fashe a kusa da babban birnin, wato a kusa da babban filin jirgin saman birnin, lamarin da ya sa aka soke tashi da saukar jiragen sama. Kazalika an kai hari tashar jiragen ruwa da wasu gine-ginen gwamnati. Ana zargin ƙungiyar RSF da kai hare-haren wato a birnin. A tsawon shekaru 2 da aka shafe ana gwabza yaƙi a ƙasar ta Sudan, birnin Port Sudan ya kasance wani tudun mun tsira da ke zaman cibiyar gwamnatin sojin Sudan kuma babbar cibiyar raba taimakon jin ƙai. Hukumomin sufurin jiragen sama na Rasha sun ce an rufe dukkan filayen tashi da saukar jiragen sama guda uku na birnin Moscow, wato guda huɗu na birnin Moscow, na wani ɗan lokaci bayan da Ukraine ta ƙaddamar da wani hari da jirage marasa matuƙa. Dare na biyu a jere kenan da hare-haren na Ukraine suka tilasta, wato suka tirsasa ɗaukar wannan mataki. Magajin garin Sergei Sobyanin ya ce an lalata akalla jirage marasa matuƙa 19 kafin su isa Moscow daga wurare da dama. Wannan dai yana zuwa ne kwanaki kaɗan gabanin gudanar da bukukuwan tunawa da nasarar da Rasha ta samu a yaƙin duniya na biyu. Ma'aikatar Ilimi ta Amurka ta sanar da Jami'ar Harvard cewa za ta kawo ƙarshen biliyoyin daloli na tallafin bincike da sauran taimakon da take bata matsawar ba ta amince da wasu bukatun gwamnatin Trump ba. Gwamnatin dai ta zargi babbar jami'ar da nuna kyamar Yahudawa a lokacin zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa. Har ila yau tana son Harvard ta dakatar da wasu kwasa-kwasan yaƙi da wariya da take yi. A wata wasiƙa da ta aike wa shugaban jami'ar, sakatariyar ilimi Linda McMahon ta yi kirarin cewa Harvard na yin kafar ungulu ga tsarin manyan makarantun Amurka. A baya dai jami'ar ta yi watsi da bukatun na gwamnati, tana mai cewa matakin take 'yancin faɗin albarkacin baki da ilimi ne. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Canada Mark Carney ya isa birnin Washington DC gabanin ganawar da zai yi da shugaba Trump a yau Talata. Wannan ce za ta kasance ganawarsu ta farko tun bayan da Mr. Carney ya ɗare shugabancin ƙasar a zaɓen makon da ya gabata. Shugaba Trump, wanda yake takun saƙa da shi, ya nuna Mr. Carney shine ya ƙwallafa rai akan ziyarar.
I'm not sure what he wants to see me about, but I guess he wants to make a deal. Everybody does.
Ya ce ban san akan me yake son ya ganni ba, amma ina jin yana son ƙulla yarjejeniya ne, kowa yana son a gan shi da mu, domin muna da abin da suke so. Ganawar Ganawar tasu na iya yin zafi sakamakon kalaman da Shugaba Trump ya sha yi na son mayar da Kanada jiha a cikin Amurka, wani abu da Mr. Carney ya sha nanata cewa ba za ta saɓu ba. Mutum ɗaya tilo da ya tsira daga wajen wata liyafar cin abinci ta 'yan uwa da abokan arziki da ta yi sanadin mutuwar mutane uku a Australia ya ba da shaida a wata babbar kotu. Ian Wilkinson ya kamu da rashin lafiya bayan cin abincin da aka sarrafa da naman rago da ya sanadin mutuwar matarsa da wasu 'yan uwansa uku. Ya ce an shirya liyafar ne tsakanin 'yan uwan juna da nufin manta baya da kyautata dangantaka bayan saɓanin da suka jima suna samu. Ana zargin wadda ta shirya abincin Erin Peterson da aka gudanar da taron a gidanta da sa musu guba a abincin, lamarin da ya janyo mutuwarsu, ciki har da sirikinta da matar Wilson. Ta musanta zargin da ake yi mata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, an kai harin jirage marasa matuka a rana ta uku a jere a birnin Port Sudan na ƙasar Sudan. Kafafen watsa labaran ƙasar sun bayyana cewa an samu munanan fashe-fashe a kusa da babban filin jirgin saman birnin, lamarin da ya sa aka soke tashi da saukar jiragen sama. Kafafen watsa labaran cikin gida sun ba da rahoton kai hari tashar jiragen ruwa da wasu gine-ginen gwamnati. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
An yi ta ji tare da ganin fashewar bama-bamai da tashin wuta nan da can a birnin na Port Sudan tun a cikin daren da ya gabata, wanda wannan shine kwana na uku a jere da birnin ke shan ruwan bama-bamai da ake kai hari ta hanyar ƙananan jiragen sama marasa matuƙa, kamar yadda wasu kafofin watsa labarai na ƙasar ke bayyanawa. Sai dai kuma wasu na cewa ba a san sanadin fashewar da tashin wutar ba da kuma ainihin wuraren da hakan ke faruwa a kai, yayin da yaƙin basasar ƙasar ya tunkari birnin wanda a da yake shiru daga balahirar yaƙin. Rahotanni na cewa an ga hadarin bakin hayaki na tashi daga yankin babbar tashar jirgin ruwan birnin, inda dubban mutanen da yaƙin ya raba da garuruwa da gidajensu suka fake. Yakin dai na tsakanin mayaƙan ƙungiyar RSF da kuma rundunar sojin ƙasar ta Sudan ya haddasa bala'i mafi muni na jama'a, wanda kuma ake ganin zai ma ƙara munana a sanadiyar waɗannan hare-hare na birnin na Port Sudan, birnin da Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomi da ƙungiyoyin agaji har ma da ma'aikatan gwamnatin rundunar sojin ƙasar suka kafa hedkwatocinsu. Wannan hari da aka fara kaiwa birnin a ranar Lahadi na nuni da ƙara tsanantar yaƙin, kasancewar birnin na gabar tekun Maliya bai gamu da hare-hare ta ƙasa ko ma ta sama ba in banda a wannan makon. A shekaran jiya Lahadi ne da aka kai wani hari da jiragen sama marasa matuƙa kan wani sansanin soji da ke kusa da babban filin jirgin sama ɗaya kacal da ke aiki. Bayan wannan harin ne kuma sai aka kai wasu inda aka hari manyan rumbuna da cibiyoyin adana mai na birnin. A dukkanin waɗannan hare-hare dai sojojin ƙasar ta Sudan sun ɗora alhakinsu ne akan ƙungiyar RSF. An kuwa fara kai waɗannan hare-hare ne birnin bayan da wata majiya ta tabbatar da cewa sojojin sun tarwatsa wani jirgin sama da kuma wani rumban makamai a filin jirgin saman Iyala da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta RSF. To amma har zuwa yanzu ƙungiyar ta RSF bata ɗauki alhakin hare-haren ba.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta nuna rashin amincewa da wasu kalamai da shugaban bankin Raya Afirka Akinwumi Adesina ya yi cewa 'yan ƙasar sun fi shiga halin kunci a yanzu bisa ga lokacin da ƙasar ta sami 'yancin kai a 1960. A wani sako da ya sanya a shafinsa na Facebook, mataimaki na musamman ga shugaba Bola Tinubu kan watsa labarai Bayo Onanuga ya ce bayanin da Mr. Adesina ya yi cewa idan aka raba arzikin ƙasar abin da kowa zai samu a shekaru 65 baya ya fi abin da za a samu a yanzu kuskure ne a alakanta hakan da halin da 'yan ƙasar suke ciki a yanzu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cewar farar shugaban Najeriya, bayanan da ake da su a yanzu sun nuna ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ya karu daidai yawan jama'a a maimakon raguwa, domin a shekarar 1960 tattalin arzikin dala biliyan 4 ne da rara idan aka raba su daidai yawan jama'ar ƙasar, waɗanda lokacin ba su fi mutum miliyan 44 ba. Haka ma mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya ce a farkon shekarar 1970 ne tattalin arzikin ya karu zuwa dala biliyan 12.55 lokacin da cinikin ɗanyen mai ya haɓaka, sannan a shekarar 1975 ya karu ya zuwa dala biliyan 27.7, sai kuma dala biliyan 64 a shekarar 1980, yayin da karuwar ta kai zuwa dala biliyan 164 a shekarar 1981. To ko mai masana tattalin arziki ke cewa akan haka? Dr. Abdulsalam Abubakar malami ne a sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Abin da shi babban shugaban bankin Afirka ke magana, a 'yan Najeriya kusan rayuwarsu ta Jin daɗin rayuwa ya ragu idan aka kwatanta daga 1960 zuwa yanzu, saboda in aka raba arzikin ƙasa, abin da ɗan ƙasa zai samu a wancan lokacin ya fi abin da ɗan ƙasa zai samu a yanzu. To abin da ya kamata mutane su fahimta, ba wai yawan abin da ka samu ke da muhimmanci ba a tsarin tattalin arziki. Abin da shi ka samu ɗin me zai iya yi maka. Abin da ake ce ma purchasing power. GDP per capita ta Najeriya an sa ta a dala 824 kamar yadda ya faɗa. To idan ka maida ta a naira, za ta bai ta kama naira miliyan 1 da wani abu ba, wanda a duk wata bai wuce naira 103,000 ba misali kowa a ce kowane ɗan ƙasa zai samu. To kaga wannan ya fi mafi ƙarancin albashi na ƙasa, wanda kuma ma galibin mutane ma aikin suna nema ba su samu ba. Kaga rashin aikin yi ya ƙaru, ba duka mutane ke samun wannan kuɗin ma a wata ba. Kuma ana samu ɗin ma ba za su biya buƙata ba.
A makon da ya gabata dai ne shugaban Bankin Raya Afirka Akinwumi Adesina a wani wurin taron bikin cika shekara 20 da kafar bankin saka jari na Chapel Hill Denham ya ce tattalin arzikin ya yi matuƙar raguwa sakamakon yawan dogaro da man fetur da kwashe shekaru ba tare da an samar da masana'antu ba da kuma kwararan tsare-tsaren tattalin arziki. To sai dai masanin ya ce muddin ana son a fita wannan yanayi, to ya zama wajibi Najeriya ta rungumi tsarin samar da masana'antun cikin gida da kuma ɗaukar shawarwarin masana.
Rage dogaro ga ainihin ababen da ake shigowa da su daga ƙasashen waje, wanda ta nan ne in aka je sauwa za a so su da tsada tun da naira ta kare, in an zo Najeriya tun da dala aka so su za a mai da farashin a naira za a ga yayi yawa. A ƙarfafa abin da ake cewa productivity, mutane suna yin kayayyaki da yawa in ma sun samu aikin yi kenan, ta yadda idan za a kashe naira 10 a yi a wata ƙasa, mu ma nan za mu iya kashe naira 10.
Dokta, wasu ƙasashen da suka ci gaba kamar irin Amurka da Jamus da ma ƙasashen irin China suna matuƙar girmama ko amfani da shawarwari da masana tattalin arziki ke ba su. Shin me yasa Najeriya bayan masana sun fito da irin wannan hasashen ake samun gwamnati tana musantawa?
Za ka iske akwai mashawarta na tattalin arziki, akwai masana ɓangaren su, sana kuma akwai ma'aikatu wa'anda ko da masanan sun ba da shawara suke aiwatar da wa'annan shawarwarin. To mu Najeriya babban matsalar mu cin hanci da makamantan irin wa'annan al'amura na ƙasar mu, sai ka iske abun ba a aiwatar da shi yadda ya kamata ba.
A shekarar 2024 dai bankin ba da lamuni na duniya wato IMF ya bayyana Najeriya, wadda ta taba zama ƙasar da ta fi kowace girman tattalin arziki a Afirka, a matsayin wadda a yanzu ta silmiyo zuwa ta huɗu. Hakan na nufin farashin kayan da ake shigar da su ƙasar ya karu tun bayan da ƙasar ta dogara kacokan akan abin da aka shigar da shi domin bukatun yau da kullum na 'yan ƙasar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, gwamnonin jihohin Zamfara da Benue, Dauda Lawal Dare da Hyacinth Alia, sun ce ba za su amsa gayyatar da kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe na Majalisar Wakilai ta Tarayya ya musu ba, inda suka bayyana shakku kan halaccin gayyatar. An gayyaci gwamnonin da majalisun dokokin jihohinsu ne domin su bayyana a gaban kwamitin bisa zargin karya kundin tsarin mulki da kuma gazawa wajen gudanar da mulki. Duka dai jihohin biyu na fama da matsalar tsaro da kuma rikici tsakanin wasu 'yan majalisar dokokin jihar da kuma gwamna. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban sashen yada labarai na kwamitin Chuks Oko ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa an tsara zaman sauraron bayanansu ne a ranar 8 ga wannan wata na Mayu 2025, inda ake sa ran za su bayar da ƙarin haske kan wasu muhimman lamurra. Daga cikin matsalolin da ake son a ji bayani a kansu, har da dakatar da wasu 'yan majalisar jihohi da kuma taɓarɓarewar tsaro a jihohin biyu. Haka ya sa majalisar ke duba yiwuwar amfani da sashe na 11 na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 domin ɗaukar ragama ayyukan majalisun dokokin jihohin idan an ga hakan ya zama dole. A jihar Benue an dakatar da 'yan majalisa 13 bayan da suka nuna adawarsu da cire shugaban alkalan jihar, mai shari'a Maurice Ikambis, wanda gwamnan ya jagoranta. An ɗauki dakatawar dai a matsayin ramuwar gayya ga 'yan majalisar da su goyi bayan gwamnan ba. A jihar Zamfara kuwa lamarin shine wasu 'yan majalisa tara da aka dakatar suka kai wani rukunin majalisa daban, suka kuma ci gaba da ikirarin cewa suna da cikakken ikon dokoki. Mustapha Jafaru Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara game da kafofin sadarwa, ga ƙarin bayanin da ya mini kan wannan lamari.
Wani al'amari ba ya da tushe ballantana makama, babu wata takarda ko.
Ko da ta kunshin kosai ce wadda ta fito daga majalisar dokoki ta ƙasa cewa tana gayyatar gwamna ko shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara akan wani abu. Na farko kenan. Na biyu, majalisar dokoki ta ƙasa ba ta da hurumi ko misƙala zarratin na ta gayyato gwamnan jiha domin ya gurfana a gabanta akan wata matsala ko wace iri ce. Doctrine of Separation of Powers na kundin tsarin mulkin Najeriya ya wajabta ma gwamnan jiha ya zama da cewa majalisar dokokin jihar shi ce zai kai ma duk wani kuduri na kasafin kuɗi ko wani abu, kuma suke ba da umarni su ce sun yarda na a kashe kuɗi ko sun yarda da a yi kaza ko kar a yi kaza. Kuma wannan shine matsaya na kundin tsarin mulkin Najeriya, ba wata hauragiya irin wannan abu da ake cewa wai National Assembly ta ce tana gayyatar gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal ko kuma na Benue akan abin da ya jibanci majalisar dokokin jihohinsu ba.
Idan a ce gwamna ya samu takarda, kamar yadda kace bai samu takarda ba, inda ya samu takarda da zai halarta?
To yana halatta abin da babu shi cikin doka. Idan majalisar dokoki ta ƙasa bata sa abin da ya kamata ba, gwamna da Dauda Lawal ma bai sa abin da ya kamata ba. Don haka gwamna da Dauda Lawal yana tsaye akan abin da a tanade tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya a matsayin shi na ɗan siyasa cikakke wanda ya san abin da yake yi.
Yanzu haka dai majalisar wakilan ta tarayya na ci gaba da nazari ko lamarin ya kai matakin da ya dace a shiga tsakani ta hanyar karɓar ragaman aikin majalisar dokokin ko akasin haka. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, abin haka yake a wato haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa an kai harin jirage marasa matuƙa a rana ta uku a jere a birnin Port Sudan na ƙasar Sudan. To har yanzu dai muna Najeriyar ne, inda wani ɗan majalisar dokokin jihar wato wani ɗan majalisar dokokin ƙasar daga jihar Sokoto ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kashe akalla mutane fiye da 20 a cikin kwanaki ukun da suka gabata. Honorable Sa'idu Bargaja, mai wakiltar mazaɓar Isa da Sabon Birni, ya ce haka ma maharan sun tarwatsa ƙauyuka fiye da 30, yana mai kira ga hukumomin tarayya da su kai musu ɗauki. Ga abin da ya shaidawa Awwal Ahmad Janyau.
Abin da ke faruwa a yanki na mutanenmu, kusan mutum 21 barayi sun kashe su cikin kwana 3, da bakin 2 ga wata zuwa jiya 5 ga wata.
A ina kenan?
A ƙauyen Satiru sun kashe mana mutum huɗu, Makwaruwa sun kashe mana mutum 14, Katanga sun kashe mana mutum uku.
To yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki, muna da ƙauyuka sun fi ƙauye 30 tsakanin ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ta Sabon Birni. A Isa Local Government muna da Satiru, Tozai, Katanga, Ɗan Adama, Makwaruwa, Shadawa, Baice, Kunkurus da dai sauransu. A Sabon Birni muna da Magira, Ɗan Kura, Dama, Katsalle, Gamji, Garin Sanda, Burkusuma, Araga, Garin Damo, Zangon Malam da dai sauran garuruwa kuma. Waɗanda duka an tarwatsa su, an wace su, an kwashe masu abinci, an kwashe masu dabbobi.
Kamar suna gudun hijira kenan?
Suna gudun hijira, dukkan su yawancin su sun koma Isa, wasu na Gatawa, wasu na Sabon Birni. Duk ƙauyukan nan babu kowa, an kore su.
Kamar maharan sun shiga garin ne suka kila buɗe wuta suka kori mutanen, koko me ya faru?
A da sun shiga suna halbin kan mai uwa da wabi. Halbi ne na baji ba gani a ga cewa za a tarwatsa waɗannan ƙauyukan, kuma an riga an tarwatsa. An wace su.
Na'am, ba jami'an tsaro ne yankin?
Akwai jami'an tsaro, amma muna kira gwamnatin tarayya ta taimake mu da jami'an tsaro, a yi mana sansanin sojoji a gabacin Sokoto domin su yi ta sintiri ba dare ba rana don su yi mana maganin waɗanga a ta'adda da ke zalunta mutanen mu kullum, sun hana su zama lahiya. Wanda sun hana su zama ba kwanan rana ba kwanan dare, kullum fitina ɗaya. In ba a kashe ba a ɗauke ko a nemi kuɗi a yi ransom a ce sai ka biya. Ta kai yanzu ƙauyukan mu wallahi sun yi ƙwara, sun yi gari 30 tsakanin Sabon Birni da Isa Local Government na gabacin nan, yanzu ba gari ko guda da mutum, sun wace.
To sun saci mutane?
Akwai wasu ga hannunsu, akwai wasu na asibiti.
Honorable wato Sa'idu Bargaja kenan, dan majalisar dokokin jihar Sokoto a Najeriya.
To a Najeriya wasu manoma alkama na ci gaba da kokawa game da irin asarar da suka ce suna tafkawa a noman bana sakamakon rashin yabanya mai yawa.
Iri da yabanya ba ta yi kamar yadda ake tsammani ko ake sa ran za ta yi ba. Kusan iya cewa a cikin wannan jihohi an samu asara, amma wasu sun fi wasu. An ka ɗauki a cewar irin su Jiga da suka yi abin da yawa, za ga cewar hakika an samu asarori daban-daban.
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. To a galibin ƙasashen duniya wasu na yin jinjina ga kuɗin kirifto a matsayin wata hanyar samun kuɗi, amma wasu na ganin kasada ce da kuma hanyar faɗawa tarkon 'yan damfara. A ƙasashen Afirka kamar Najeriya da Kenya wasu sun ci riba, yayin da kuma wasu suka tafka asara, yayin da a Botswana ake ci gaba da nazari akan wannan kuɗi na kirifto. Hatsarin da ke tattare da hada-hadarsa wato na da matuƙar yawan gaske saboda rashin dokoki da sharuɗa. Wata mata a Botswana ta sadaukar da wani lokacinta domin koyar da mutane yadda za su yi amfani da kuɗin na kirifto a intanet. Ga fassarar rahoton Anne Okumu.
A sassan Afirka, batun kuɗaɗen crypto abu ne da ake sa buri kuma wanda ke da hatsari ga wasu. Hanya ce mai sauƙi ta samun kuɗi. Amma ga wasu kamar caca ce saboda asara ce da rashin tabbas.
I was actually invited by a friend, a church
Na shiga harkar crypto ta hanyar 'yan damfara. Wata ƙawata ce ta gayyace ni da muke zuwa coci. Ta faɗa min hanya ce ta samun kuɗi a intanet, don haka sai na gwada. Mun saka dala kusan 200 kuma sun ce za mu samu ribar kashi 1. Wata 3 da zuba kuɗin muka kasa cire kuɗin, aka tsere da kuɗaɗenmu, daga nan muka fahimci cewa an damfare mu.
Labarin kawo ne ba shi kaɗai ba ne, kuma gwamnatoci na ƙoƙarin ɗaukar matakai kan amfani da crypto. Najeriya ta haramta wa bankuna yin hada-hadar crypto don fargabar zambatar kuɗaɗen mutane. Kenya na nazarin ɗaukar matakai masu tsauri sakamakon yawaitar zambatar mutane da ake yi. Ko a China, ɗaya daga cikin mai ƙarfin tattalin arziki a duniya, ta haramta hada-hadarsa. Ana hada-hadar kuɗaɗen Bitcoin a Botswana, hukumomi sun yi gargaɗi kan masu amfani da crypto domin damfarar mutane. Kuma har a yanzu babu wata doka da ta shafi hada-hadar. Duk da rashin tabbas, ga wata mata tana ganin wata dama ce, duk da damar na cike da hatsari. Alkanani ta afka harkar crypto a lokacin da take ƙoƙarin ceto rayuwar ɗanta. Ta samu kuɗi kuma ta yi asarar wasu.
I teach people different types of things. Teaching people
Ina karantar da mutane abubuwa da dama da koya musu cewa Bitcoin kuɗi ne da za ka iya samu domin kadara ce. Haka kuma sabuwar basira ce da za ka iya amfani da ita ka samar da wasu sabbin abubuwa da za su zama sauyi ga hada-hadar kuɗi.
The financial space.
Bincike a Botswana ya nuna cewa kashi 65 na masu hada-hadar crypto 'yan tsakanin shekara 25 zuwa 35 ne. Harkar na jan hankalinsu saboda sauƙinta, musamman a karkara inda ba bankuna. Amma saboda rashin ilimi da kuma dokoki, akwai hatsari da kuma zama ƙofar damfara.
The uptake, especially around where we live, is
Ba a samu ci gaba ba da kuma rashin ingantaccen ilimin kuɗi kan yadda Bitcoin ke aiki. Don haka, mutane sun faɗa tarkon tunanin cewa saka hannun jari a Bitcoin, yayin da 'yan damfara ke jan ra'ayinsu da alƙawuran samun riba mai tsoka cikin ƙanƙanin lokaci.
Har yanzu makomar Bitcoin a Afirka ba tabbas, yayin da gwamnatoci ke tunanin kafa doka don rungumar harkar ko kuma yin watsi da ita. Ga wasu kamar Alkanani da ɗalibanta suna ganin hanya ce ta tattalin arziki.
To da Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Ane Okumu. To idan kuwa muka je jamhuriyar Nijar, ma'abota wasannin ƙwallon ƙafa a ƙasar na shirin gudanar da zaɓen sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar domin maye gurbin shugabanta na yanzu, Kanal Jibril Hima, wanda aka fi sani da Pele, wanda ya jagoranci wato hukumar tsawon shekaru 15. Kanal Pele dai zai kama aiki ne a matsayin mashawarci a FIFA inda aka zaɓe shi kwanakin baya. Sai da yadda ake shirya zaɓen ya haifar da cece kuce tsakanin ma'abota ƙwallon ƙafa a ƙasar. Ga rahoton Cimai Isufu.
A farkon watan Yuli ne ake sa ran za a gudanar da babban taron hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta Nijar FENIFOOT a birnin Tawa. Wannan ita ce sanarwar da hukumar ƙwallon ƙafa ta fitar a washe garin zaɓen shugaban ƙungiyar Kanar Jibrila Hima Pele.
A matsayin mamba a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. A cikin wasiƙun da FENIFOOT ta aike wa dukkan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ɗauko daga matakin gundumomi, yanki da ma jihohi, FENIFOOT ta ayyana cewa majalisar zartarwa za ta yi amfani da dukkan ƙarfinta da shafi na 27 na dokokin ƙungiyar domin sabunta kwamitin zartarwa na FENIFOOT wanda a halin yanzu ke a ƙarshen wa'adinsa. Tuni dai hukumar ta ce ta tuntuɓi kwamitin kula da zaɓe mai zaman kanshi da kuma hukumar ɗa'a da ladabtarwa don tabbatar da takarar neman mukamman. Sai dai wasu masana harkokin ƙwallon ƙafa a ƙasar na ganin babu adalci a cikin tafiyar sanadiyar gyaran huska da aka yi wa dokokin tsayawa takarar shugabancin hukumar ta FENIFOOT, kamar yadda Abba Kyara Arimi, wani ma'abocin ƙwallon ƙafa a ƙasar, ya nuna rashin gamsuwar shi.
Ba a yi adalci ba ma ga 'yan balo kuma ga wanda shugabanni wanda suke so su shiga su ma a ga takin rawansu. Tunda shi harkan ƙwallo ƙafa demokradiyya ce, kuma kowa ya ce demokradiyya kenan dama za a ba ma 'yan ƙasa wanda suke so su yi takara su yi takara. To shi yanzu wanga abin da aka yi ma sai ya sake dokokin na FENIFOOT. Da takarda guda, kulob guda yana iya ya baka daman ka aje takaranka. Yau sai kulob da ƙungiyoyin jihohi. Kuma me suka yi? Shi da ya zabi wanda zai bi bayan shi. Yanzu wanga da zai sa kamar shi da kanshi ne ya zamna. Kai ka yi shekara 16 baka sake komi ba.
Ko da yake wasun kuma na ganin yin hakan zai sa mai jiran gadon ya ɗora daga inda Kanal Pelen ya tsaya, kamar yadda Abdurrafa, shugaban ƙungiyar masu goyon bayan ƙwallon ƙafa na ƙasar, yake cewa.
Abin da ya yi gaskiya suna ce sai godiya, kuma mun ci Allah taimake shi, saboda shine da ya kawo kuma wannan Isaka Adamu shekarar shi 13 bayan Pele, saboda shine shi Pele ya diba ganin cikin mutanen nashi wa ya kamata a taimaka ma, tunda shi ce ya kare wannan aiki da aka yi shekara 15 a kare shi da saboda me, saboda a kawo wani wanda tare da shi aka yi aikin nan don a samu a ci gaba, ka a kawo wani wanda za kawo tangarda.
Tuni dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa mai barin gado ya yi rangadi cikin jihohin ƙasar inda ya gabatar musu da ɗan takarar shi domin neman amincewarsu. Yanzu dai kuma abin jira a gani shine yadda za ta kaya a Tawo birnin Adar tsakanin masu goyon bayan da kuma masu adawa da naɗin da suka ce shugaban hukumar ke neman yi.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoto. To da yake mun taɓo batun wasanni, yanzu ga Awwal Ahmad Janyau da labarin wasannin a taƙaice.
A yau Talata akwai fafatawa a gasar zakarun Turai, inda Inter Milan za ta karɓi bakuncin Barcelona a San Siro a karawa ta biyu. Ƙungiyoyin biyu sun yi ruwan ƙwallaye shida a gumurzun da suka yi gidan Barcelona, inda aka tashi 3-3 a makon da ya gabata. Barcelona dai ta tabbatar da cewa Robert Lewandowski ya murmure zai iya haskawa a wasan. Yayin da ita ma Inter Milan ta ce ɗan wasan gabanta Lautaro Martinez zai buga wasan, wanda ya fici mata ƙwallaye a gasar ta zakarun Turai.
Sunana Amir Zarewa. Ina da yaƙinin cewa za mu ci Inter Milan, za mu bi su har gida, za mu lallasa su. Saboda ina da wasu 'yan yara irin su Lamine Yamal, wato Lamin Challenge, da irin su Pedri Gonzalez.
Mai magana Rabiu Abdullahi Adamu daga nan birnin Maradi a jamhuriyar Nijar, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Insha Allahu ina sa rai zan iya cin su ƙwallaye uku zuwa huɗu, tunda in aka lura da yadda nake tashi a yanzu, musamman ina da 'yan wasa masu haɗari a saman nan.
Sunana Nura Abdulmalik wanda ake cewa Nura Jaju daga Dawa Gundi. Wasan mu da Barcelona a statistics dai ya nuna mu za mu cinye su. Tunda na je gidansu na kamo draw 3-3, kuma dama abu ne wanda yake na saba tun shekara 10 ta wuce a wannan semi final na cinye su.
Kocin Ingila Thomas Tuchel na fuskantar ƙalubale kan yadda zai iya rasa wasu manyan 'yan wasansa da za su tafi gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. A watan Yuni ne Ingila za ta buga wasa biyu, inda za ta yi wasa da Andorra a wasan neman gurbi a gasar cin kofin duniya a ranar 7 ga watan Yuni da kuma wasan sada zumunta da Senegal a ranar 10 ga Yuni. Tuchel na tsoron zai iya rasa manyan 'yan wasa 12 da ke taka leda ƙungiyoyin Manchester City da Chelsea da Bayern Munich da Real Madrid da Atletico Madrid, waɗanda dukkaninsu za su fafata a gasar cin kofin ta duniya ta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da za a yi Amurka.
To a gaida Awal Ahmad Janyau, kuma zai dawo a shirinmu na hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. Sannan za ku iya leƙawa shafinmu na intanet bbchausa.com don sanin irin wainar da ake toyawa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. Sai kuma babban labarinmu da ke cewa dambarwa ta ɓarke tsakanin Majalisar Tarayya da gwamnonin Zamfara da Benue, kamar yadda muka kawo muku rahoto ɗazu-ɗazun nan. Akwai kuma labari akan yadda Rasha ta rasa ɗaruruwan sojoji a yaƙin da take yi da Ukraine. To iyakar abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yanzu, a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin, sai Daniel Ochaya da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.